الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yanguwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tarihin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan littafi na Ar-Rahiqul Maktum, bahasun fi siratin nabawiyya ala sahibiha afdalus salati wa salam, wanda fadilatu Sheikh Safiur Rahman Al-Mubarakpuri ya rubuta rahimahullahu ta'ala. Karatun da muke yi a wannan masallaci na Juma'a na tunawa da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala da ke kasuwar Kaji a birnin Azare, jihar Bauchi, Najeriya. A yau za mu tashi daga darasi na nawa? Darasi na 45. Haka ne ko? Ok, 55 ne ba 45 ba? To, ina ga haka ne, ni ne na yi mistake wajen darasi na 55. Na'am. Ya isa. Da ke bari. Walamma samiyat, na koma paragraph na sama ne mun karanta. Walamma samiyat ma nazala fiha wa fi zawjiha min alquran atat Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa huwa jalisun fil masjid inda alka'ba wa ma'ahu Abu Bakr as-Siddiq wa fi yadiha fihrun, ay bi miqdari mil'ul kaf aw mil'il kalb, wato abin da yake tafin hannu, mil'ul kaf min hijara. Falamma waqafat alaihima akhadha Allahu bi basariha an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fala tara illa Aba Bakr. Faqalat: ya Aba Bakr, aina sahibuk? Qad balagani annahu yahjuni, والله لو وجدته لضربت بهذا الفهر، أما والله إني لشائرة. ثم قالت: مذمما أصينا وأمره أبينا ودينه قلينا. ثم انصرفت. Wannan ana mana bayani ne dangane da matan Abu Lahab, Ummu Jamil, yadda ta zo ranta a ɓace, hankalinta a take, tana so za ta yi ziya idan ta hadu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma da ta zo sai bata ga annabi ba, kuma annabi yana wajen, sai ta ga Abubakar bin Abi Quhafa, shine take fala masa cewa abokinka, mutuminka, labari ya iso gare ni yana aibanta ni, yana zagi na da waƙa. Na rantse da Allah, in dai na same shi sai na faffasa masa baki da waɗannan duwatsu, don ba zan bar shi ba. Kuma shi ba mawaƙi ba ne, ni mawaƙi ya ce, zan iya mayar masa da martani, shi na iya waƙa. Dama annabi ba mawaƙi ba ne, wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. Saboda haka shi ba mawaƙi ba ne, wa ma huwa bi qawli sha'ir, abin da Allah ya ambata kenan. Shine tace muzammaman asaina, a wani waje muzammamun asaina, amma a nan muzammaman asaina, wanda ake zargi mun saba masa, a je a yi duk abin da za a yi. Wa amrahu abaina Kuma al'amarinsa mun giya, saboda haka duk abin da za a yi a jayi. Wa dinahu qalaina, kuma addininsa mun rabu da shi, shine ma wadda aka rabbuka wa ma qala qalaina, daga nan aka ɗauko. Mai ma'ana wa dinahu qalaina, addinin sama mun yanke, ba mu ba addininsa. Saboda haka abin da nake jaddada maka kenan. Sun man sarrafa, sai ta juya ta tafi abinta. To idan ka gani a wani waje an rubuta muzammamun asaina wa amruhu abaina wa dinuhu qalaina, kar ka ce akwai kuskure. Muzammaman maqulun bihi muqaddam, muzammamun kanahu khabaru mubtada. Sai dai idan aka ce asaina zai zama fi'ili kenan da fa'il, jumla fi'iliya saddat masadda maza. To wannan kuma nahau ne, saboda haka sai a karatun nahau ne za a yi bayani dalla dalla. Amma don ka je wani waje ka ga an rubuta muzammamun wa amruhu wa dinuhu, wannan ba matsala ba ne. Muzammaman maf'ulun bihi muqaddam, asaina ya zama fi'ili wa fa'il wa maf'uluhu muqaddam kama zakarna wa huwa mansub, wa amrahu abaina fima kadhalik, wa dinahu qalaina fima kadhalik. Thumma sarafat, shine ta juya ta tafi. Faqala Abubakar, sai Abubakar ya ce ya Rasulallah, ya ce ya manzon Allah, amma taraha ra'atka, baka ganin ta ganka, muna tare da kai. Faqala ma ra'atni, annabi ya ce bata ganni ba. Laqad akhadha Allahu bi basariha anni, Allah ta'ala ya kame ganinta gabarina. Shine aka ce annabi yana karanta Qur'ani a lokacin, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya alkawari duk wanda yake karanta Qur'ani Allah zai kare shi, kamar yadda aka ambata. To kun ga lamba ta farko da ya sa ɗin nan a ƙasa, ya ce unzur, ka duba sira ibn Hisham, sira ta Ibn Hisham al-Ma'afiri. Wa kanat Quraish yusammunahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama muzammama. Quraishawa suna kiran annabi abin zargi maimakon Muhammad abin godiya. To da ya zo yana wa'azi a barbautan gumaka sai suka ce muzammam, abin zargi, wato suka bata masa suna. Yasa Allah Tabaraka wa ta'ala tun farko bai yarda da mummunan suna ba. Bi salismul fusuq ba'da al-iman. Allah wadaran mummunan suna. Shine bi salismul fusuq ba'da al-iman, wato sunan fasikanci. Na'am, bayan imani. Na'am. Wa kanat Quraish yusammunahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama muzammama, suna kiransa muzammam haqidan wa gaiza, saboda kyaki da me wa gaiza da ɓacin rai, domin su huce a kansa. Wa sarafa Allahu bi hadha katmahum an, shine Allah ta'ala ya juyar da zagin da suke yi ga annabi. A tarikh lil Bukhari, kamar yadda ya zo a littafin a tarikh na Imam al-Bukhari, akwai at-tarikhul kabir, akwai at-tariku as-saghir. Wa sahihul Bukhari, kuma ya sake ambata cikin sahihul Bukhari, a dube sharhin ma al-Fath. In aka ce al-Fath ana nufin Fathul Bari kenan, da kuma Musnad na Imam Ahmad. In aka duba za a samu karin bayani. Mun karanta wannan lamba ta farko saboda lamba ta biyu ita ma tana da muhimmanci. Wani lokaci kuma ba ma karantawa saboda ana ambaton masadir ne na littafai. Na'am. Sai mala ya ci gaba da cewa warawa Abubakar al-Bazzar, Imam Abubakar al-Bazzar ya ruwaito hadhihi al-qissa, wannan labari na zuwan Ummu Jamil matar Abu Lahab domin ta ci mutuncin annabi, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare shi. Wa fiha annaha lamma waqafat ala Abi Bakr, kuma a cikin kissan Yace lokacin da ta tsaya a wajen Abubakar, qalat Ababakar, sai ta ce Ababakarin, ya Ababakarin kenan, ya kai Abubakar, ta share ya na nida, maimakon Abubakarin Ababakarin. Hajana sahibu, abokinka ya zage mu. Faƙala Abubakar, sai Abubakar ya ce, la wa rabbi hadhihi albaniya, ya ce a ina rantsuwa da ubangijin wannan gini na ɗakin Ka'aba, ma yantiqu bi shi'ri wala yatafawwahu bihi, baya furuci da waƙa kuma baya furta waƙa. Annabi baya waƙa kamar yadda muka ambata a baya. Faqalat innaka la musaddaq, sai ta ce eh, kai ɗin nan ka faɗi gaskiya, annabi baya waƙa. Eh, ta ce Muhammad baya waƙa, tunda ta ce abokinsa yana waƙa kuma ya yi waƙa ya zage ta, shine alhijab. Sai ya ce ai shi baya waƙa, shi abin da ya zo da shi kaga it means ba waƙa ba ne, indirectly abin da yake so ya faɗa kenan. Ya ta ce gaskiya ne baya waƙa, domin da annabi mawaki ne da ya shahara da waƙa kamar yadda Imrul Qais ya shahara, ko Antara bin Shaddad da Zuhair bin Abi Sulma da sauran makamantansu. To da shi ma ya shahara da waƙa. To sai ta gaskata. Ya sa wani lokaci wanda baya da gaskiya haka za a gan shi ya shiga cikin rudani. Balle fada ne da addinin Allah, fada da gaskiya babu inda za a je. Na'am. Kana Abu Lahab ya yanko mana labari ne fa, sai ya dawo kan labarin baya. A can baya an ambata mana Abu Lahab ya sa ‘ya'yansa guda biyu sun auri ‘ya'ya mata guda biyu na annabi kafin annabci. Amma da maza Allah ya fara da'awa, sai ya tilasta wa ‘ya'yansa suka saki ‘ya'yayen annabi domin saboda wulakanci. Abu na biyu, lokacin da ɗansa Abdullahi ya bar duniya, nan ma Abu Lahab ya yi farin ciki, ya ce annabi ya zamo mai yankakken baya, wato babu zuriya. Saboda me? Saboda waɗanda yake da su duk mata ne. Idan suka haifi ayaye mata, suka haifi ayaye, ko da maza ne ko da mata, kusan ba za su gaji kakansu ba. Haka ne ko? Eh, ba za su gaji kakansu ba. To daga nan za a iya cewa zuriya ta yanke gaba ɗaya. Amma idan ɗa namiji ne ya haifi ɗa namiji, to zai hau kujerar mahaifinsa ne wajen gado idan babu mahaifinsa. Shi ne aka ce wa in nazala, ko abin ya sauka can ƙasa. Idan ya mace ce ya haifa, to idan shi mahaifin baya nan, ita ya macen za ta yi gado da waɗansu sharuɗa. Ta zama bintul ibni kenan. Ina fata an gane. Amma kaga bintul binti da ibnul binti, waɗannan ba sa gado. Amma bintul ibni tana yin gado. Kaddara a ce kakanta ya rasu, wanda ya haifi ubanta, kakanta wanda ya haifi ubanta ya rasu, sai ya kasance ubanta baya nan, shi ma ya rasu kafin kakan, sai ita kaɗai ta rage a duniya. To a ƙa'idan gado za ta hau kujeran wato babanta, amma kuma tunda ita mace ce za ta hau rabin kujeran babanta ne. Maimakon tunda babanta namiji ne, idan da ki ne zai kwake dukiyan gaba ɗaya, sai aka wayi gari ita yarsa mace ce, to za ta kwake rabin dukiyar ne. Idan su biyu ne kuma suna da sulusani, 2 bisa 3. Idan sun wuce haka, nan ma sulusani za a ba su, 1 bisa 3, a 2 bisa 3 za a ba su. Sannan sauran kuma sai a samu zawul arhami a ba su, ko kuma a wata matsala Shine raddan alaihima ko raddan alaihinna. Ina fata an fahimta. To bintul binti ba ta gado, ibnul binti shi ma baya gado. To mun shiga babin gado, wannan domin ƙarin bayani ne. To Allah ya sa mun yi daidai, ba mu shiga rudani ba. Na'am. To don haka Abu Lahab sai ya aibanta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ayoyi waɗanda suka rarraki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a inna ataina. Sannan kuma Abu Lahab shine wanda yake bin bayan annabi a lokacin da manzon Allah yake bin kasuwanni da wuraren jama'a a lokacin aikin hajji, yana kira zuwa ga addinin Allah. Shi kuma yana ce abin da annabin yake faɗa ƙarya ne, abin da yake faɗa ƙarya ne, abin da annabin yake faɗa ƙarya ne. Har ma wani lokaci yakan ɗauki dutse ya jefi dunduniyan annabi sai ya masa jina-jina, yakan jefi dunduniyansa sai ya masa jina-jina, ko kuma ya ringa ɗiban ƙasa yana watsa masa. A ina ganin kwaro ne, ku bar shi kawai inda bai abin nan ba, saboda zai yi ba damuwa. Na'am. Kuma Abu Lahab ɗin nan shine wanda da annabi ya tara danginsa ya musu wa'azi, babu wanda ya mai da martani, kowa ya danne abin a zuciyarsa, amma shi ya mayar da mummunan martani, ya ce tabban laka sa'irar yau alihaza da autana, ya ce Allah wada ranka har duniya ta nade, saboda wannan ne ka kira mu mu bauta wa Allah ki kadai ba tare da mun yi shirka da shi ba, mu bar bautan gumaka, ba mu yadda ba. To saboda haka waɗannan abubuwa da Abu Lahab yake yi, dama yana yi ne domin ya tozarta annabi don ya wulaƙanta ki. Kuma yana matsayin ɗaya daga cikin babbanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma makwabcin annabi. Kun ga ya kamata a ce ya girmama manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ko kuma ya mutunta shi. Saboda haka kana Abu Lahab ya fa'alu kulla zalika, yana aikata haka, wa huwa amru rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, shi fa babban annabi ne, wa jaruhu kuma makwabcin annabi ne. Kana baituhu mulsaqan bi baiti, gidansa yana manne da gidan annabi. Kama kana gairuhu min jirani rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yu'zunahu wa huwa fi baiti, kamar yadda sauran makwabta suke cutar da annabi tun daga danginsa na dab da dab, wato ga babbansa yana cutar da shi, su ma sai suka samu ƙofa. Qala Ibnu Isa, Ibnu Isa ya ce kana an-nafaru alladhina yuzuna rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi baiti, waɗanda mutanen da suke cutar da annabi a gidansa saboda maƙwabtaka, akwai Abu Lahab, akwai Alhakam bin al-As bin Umayya, akwai Uqba bin Abi Mu'ayth, akwai Adi bin Hamra al-Thaqafi, akwai Ibn al-Asda al-Hudhali, wa kanu jirana. Duk waɗannan makwabtan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lam yuslim minhum ahadun illa al-Hakam bin Abi al-As, babu wanda ya musulunta sai al-Hakam bin Abi al-As, shine musulunta, mahaifin Marwan bin al-Hakam, ɗaya daga cikin jagorori na daula Bani Umayya, na daula Bani Umayya. Shine a lamba ta biyu ya ce, ko lamba ta nawa? Ko lamba ta uku? Eh, ba mu karanta ta biyu ba. وروى هذه القصة الحاكم في المستدرك وابن أبي شيبة في المصنف وأبو يعلى في المسند، حديثنا 2358، وأبو نعيم الأصفهاني في دلائل النبوة فيما قال لمبن حديث، والطبراني وابن أبي حاتم وغيرهم. وفي السياق شيء خفيف من الاختلاف، من الاختلاف ما في آية haka muke karantawa.
Sai dai malaman insha'i suna ce kuskure ne. Sai dai a ce min al-ikhtilafi, ai kaman bi'isa lismu, bi'isa al-ismu, bi'isa lismu al-fusuqu ba'da al-imani, bi'isa al-ismu. Kaga alif da lam ɗin nan yana taki ko ba ya taki? Ka gani? Saboda hakan ka kawo al-ikhtilaf, al-ikhtilaf, shi ma ka ce al-ikhtilaf. Eh, amma mafiya yawa za ku ji muna karantawa al-ikhtilaf, al-ikhtilaf, saboda ba ma bambantawa da ina ne da ina ne. To wannan kuskure ne, kun san kuma kowa yana yin kuskure, lama haka ne. Eh, amma asalin wanda suka karanta yadda ake khatti da ika'i, ko wanda suka san nahawu, sai su ce akwai inda za ka fitar da alhamza din, akwai inda ba za ka fitar da shi ba. To wannan ma mun shiga ko wani ilimi ne daban. Eh, saboda daman karatu haka yake, yana da kyau a ringa kwakulo abin da ya kamata a kwakulo. Wani sai ya ga Allah ta'ala ya bashi basira a inda kai ba za ka yi shiga da yawa ba. Eh, na tunda dama duka koyo ake yi. To lamba ta uku, walidu Marwan al-Khalifa al-Umawi, mun ambata a can sama. Fakana ahaduhum, kun ga makwabtan annabin nan da aka zayyana a wancan lokaci, akan samu ɗaya daga cikinsu ya tarahu alaihi, yakan jefa akan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Me yake jefawa? Rahima shati wa huwa yusalli. Ko ka ce rahima ko rahma ko rihma, shine tumbi na akuya. Wajen tumbin nan inda yake akwai najasa ko kuma tumbin kashi. In kai ma ba a mahauta kake ba, inda har an taɓa yanka lahiya a gabanka, za a feɗe dabba. Lokacin da yara suka tsaya suna kallo, in aka zo aka feɗe dabba aka ɗauki tumbi, akan ba da yara a ce su je su zubar da najasan da ke ciki, su zubar, su zazzage, su dawo da ainihin garera ɗin. To wannan shine ake magana. Saboda haka akan samu ɗaya daga cikinsu makwabtan annabi sai ya ɗauko wannan tumbi na akuya, wa huwa yusalli, annabi yana sallah, wa kana ahaduhum yatrahuha, ya jefa akan annabi. Wani lokaci kuma sukan jefa fi burmatihi, a cikin tukunyan da ake dafa abinci a gidan annabi. Kawai sai su wurgo saitin tukunya, shine burma. Amma asalin burma tukunya wanda ake yi da dutse, wanda ake sake dutse a yi tukunya. Kamar yadda ake ce akwai akwashi ko akwashi wanda ake yi da itace. Na'am, idza nusibat lahu, duk lokacin da aka daura tukunya, sun san lokacin da ake daura tukunya, saboda makwabta ai sun sani, sai su jefa. To yanzu idan an zo ko farfesu ne za a yi, a ce nama aka zuba, sai aka ɗauki tumbi na najasa aka jefa a cikin wannan farfesu, ai an riga an bata farfesun nan. Eh, banda shan ruwa. Eh, banda shan ruwa bayana. An riga an bata wannan farfesu, an bata. To balle kuma a ce abinci wanda yake lafiyayyen abinci ko abincin da bai da alaka da wannan. Na'am. To wannan yana daga cikin wulakancin da makwabtan annabi suke yi gare shi. Yakhruju bihi ala al-ard. Haka ne ko? Eh, hatta takaza Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hajara. Har sai da annabi ya nemo duwatsu sai ya gina su a gefe domin ya kange shi. Yadda koda sun je ko babu ma yadda za su yi, wannan abu zai kange shi. Liyastatira bihi minhum idza salla, domin ya kare kansa da gare su yayin da yake sallah. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda haka manzo Allah ya kasance idza tarafu alaihi zalika al'adha, idan suka jefo masa wannan najasa, ya kharuju bihi ala al, nan take annabi yakan fita, fa yaqifa bihi ala babi, Sai ya tsaya a ƙofar wannan inda ya katange kansa, summa ya kolo, sannan sai ya ɗaga murya yadda su makwabtan za su je. Sai ce ya bani Abdi Manafin, ya ce ya ku zuriyan Abdi Manafin, saboda duk waɗannan da muka ambace su zuriyarsu ɗaya ne. Ya sa ya ambaci kakan da ya haɗa su duka. Ya ce ya ku zuriyan Abdi Manaf, ya ce ayyu jiwarin haza, wata irin makwabtaka ce wannan. Sun yulqihi fi tariq, sannan sai annabi ya ɗauki tumbin wannan na kakin dabba ɗinsa ya jefar a bakin hanya, sai ya zo ya wanke jikinsa. Saboda haka wannan na kusa da shi ne suke cutar da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Makwabci ya cutar da makwabcinsa haramun ne, saboda musulunci ya yi wasiyya, ya yi umarni mai tsanani kenan da haƙƙin makwabtaka. Mazala sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ma zala Jibrilu yusini fil jari hatta zanantu annahu sayuwarrisuhu. Ya ce mala'ika Jibril bai gushe ba yana mun wasiyya dangane da kiyaye haƙƙin makwabci, har na yi tsammanin idan na mutu mala'ika Jibrilu zai ɗauki gado ya ba da makwabci saboda girman haƙƙinsa da nauyin haƙƙinsa. Alhali kuma tsarin gado makwabci baya ciki, duk ta inda aka bi inda ba danginka ba ne baya ciki, sai dai idan dangantaka ta haɗa. Tun da dama ai ka'idodi na gado waɗanda suke sharuɗa shine annasab, dangantaka ta wajen mazantaka ya fi ƙarfi. Akwai umuma, umumiyya ita ma tana da ƙarfi, amma ba ta kai ububiyya ko abawiyya ko ubawiyya na ainihin uba ba. Ina fata an gane. To sannan kuma sai abin da ya shafi surkuntaka ta wajen auratayya. Sannan na uku kuma sai abin da ya shafi walittaka na tsakanin iyayen gidaje da bayansu waɗanda suka ‘yanta. To bayan nan babu wani. Dama a farkon musulunci ne idan akwai ukuwa, ukawiyya, ‘yan uwantaka, ‘yan uwantaka, to kaga sai a ce akwai gado. Amma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya soke adoption, sai ya soke wannan ma, aka soke lokaci guda. Kaga wani ba zai zo ya ce ya saya ba. Eh, ba a haka. Inda musulunci ya ba da dama, da wani sai ya sayi gadon wani, shi ma ya fada a babin ciniki. Sai musulunci bai yarda da wannan ba. Ko a ba da kyauta ba zai yiwu ba. Kaga ko jawo wani aka yi da dabara aka ce sai an yi bincike, ko ture wani aka yi da wayo aka ce sai an yi bincike a baki hakkinsa da Allah ya baki. To don haka akwai tsari. To shi yasa a nan aka ce haƙƙin makwabtaka yana da muhimmanci a yino. Kuma sau da dama a yanzu za ka iya haɗuwa da makwabta waɗanda yake babu dangin iya babu na baba, da yake duk zaman bariki ake yi, duk a bariki aka hadu, babu dangin iya ba na baba. Amma wani abin mamaki, sai Allah ya haɗa ka da wani ga gida ga gida, amma haushinka yake ji, da za a baki bindiga zai harbe ka, kuma an tambaye ki dalili babu. To ya za ka yi? Sai ka yi haƙuri ka share shi, kai ka rinka kyautata masa, ka danna zuciyanka ka rinka kyautata masa. In yayi wani mummuna abu ka gwada baka gani ba, to haka zai fi jin haushi ya mutu a kwance ko a tsaye. Ka kai ka huta, saboda zai ce a'a, shin bai ga me na yi ba ne, ko bai ji ba ne, ko abin bai masa zafi ba ne. Sai ya maka tsiya ka ɗauki dunkulalliyar 50,000 ka ce gashi ka je ka yi cefa ne. Mai yiwa ya je ya sayo abin nan ma ana suya duk anguwan ana ji. ‘Ya'yanka su shigo ya kwaɗe su ya ce ku fita ku tafi gidanku, ba zan ba ku ba.
Kai an zo an faɗa maka, kai ma sai ka sayo musu. Bayan ka sayo ɗin ka ba su, ka sake aikawa makwabtan don ka tabbatar cewa kai ma gidanka an ci. To ba zai iya bacci ba. Eh, amma ba kowa ne zai iya yi ba. To shi yasa ake cewa kaman yan uwa ne makwabta, kaman yan uwa ne. Yadda yan uwa ke tare da su, wani lokaci wani yana jin haushinka, baya son ci gabanka, baya son bunƙasanka, to kai kar ka damu, ka ci gaba da sadar da zumunci. To haka ma su ma makwabta. La in kunta kama qulta fa ka'annama tusifuhum al-malla wala yazalu ma'aka min Allah zahirun ma dumta ala dhalik. In dai kana haƙuri, to Allah zai taimake ka. Na ya kace abin da manzo Allah yake faɗa musu kenan. Ya bani Abdimanaf, ayyu jiwarin hada? Ya ku zuriyan Abdumanaf, ya ku yan uwana, wace irin maƙwabtaka ce wannan? Zai je jefa da abin. Wa zada Uqba bin Abi Mu'ayt, ɗaya daga cikin makwabtan Annabi da ake kiransa Uqba ibn Abi Mu'ayt, ya yi ƙari fi shiqawatihi wa khubtihi, wajen shaƙiyancinsa da cutar da Annabi. Wa qara al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi an Abdullah bin Mas'ud radiyallahu an, daga Abdullah dan Mas'ud, Allah ki ƙara yadda da shi, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana yusalli inda albayt, yana sallah a wajen ɗakin Kaaba, wa Abu Jahal wa ashabuhu lahu julus. Wata rana Annabi yana sallah a ɗakin Kaaba, sannan kuma Abu Jahal shi ma yana majalisan ɗakin Kaaba, don suna zama a Hijr Ismail. Wannan wajen zaman manya ne, talaka bai sai shiga wajen ba, saboda damun wajen bai da faɗi, sai idan kai ƙwaro ne ko babban kusa, sai dai idan kai ƙwaro ne ko babban kusa shine zaka zauna a wajen. Saboda haka sai ga Annabi ya zo yana sallah a ɗakin Kaaba. Iz qala ba'dhum, sai wani daga cikin su ya ce, ayyukum yaji'u bi sala jazuri bani fulani? Yace waye a cikin ku zai je ya ɗauko tumbin nan na raƙumin gidan su wane da suka yanka suka jefar? Yace na ga tumbin a waje kaza, wane ne zai je ya ɗauko wannan tumbin? Fa yada'uhu ala zahri Muhammad idza sajada, ya ɗora a bayan Muhammadu idan ya yi sujada. Muga yadda zai yi, muga tatsiya. Wa zai yi haka? Fan ba'asa ashqal qaumi, sai aka samu a cikin su mafi shaqiyanci, shaqiyan su, sai ya ce shi zai yi. Dama wani lokacin aka zo ana tattauna abubuwa na sharri ko na makirci, duk wanda aka ce wa zai je ya kashe wane, ce shi, to ya fi kowa iskanci, ya fi kowa hatsari, kuma ya fi kowa lalacewa. Kamar yadda ayan Qur'ani ta faɗa, idan ba'atha ashqaha, tunda ashqa ala wazni af'ala, af'ala tabdil, wanda yafi kowa iskanci, yafi kowa barna da hatsari, ko yafi kowa shakiyanci, ya ce shi zai je ya ɗauko. Shine Uqba bin Abi Mu'ayt. Yasa har aka kashe shi ko har ya mutu bai musulunta ba. Kuma ya je ya ɗauko ya yi abin da aka masa umarni. Saboda dama idan manya suka zo suna tattaunawa, su dama kanwa uwar gami ne, ba su suke aiwatar da abu ba. Amma wani lokaci akan samu wani a cikin su ya ce shi zai yi kaza. Su dai kawai suna da yara ne waɗanda suke sa su yi. Ko taron 'yan siyasa, in ka ga an yi jifa, an jajjefi wani ko an masa ihu ko an je da makamai da mai, in ka je ka bincika za ka samu akwai waɗansu group ɗin 'yan iska.
Manyan mutane ne amma 'yan iska ne, su suka tsara haka. Wa kana fil Madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Barna suke ya bayan ƙasa. Dama a zamanin Annabi Salih sai da aka samu waɗansu mutane su tara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waɗannan 'yan iska ne, su barna suke yi a bayan ƙasa ba gyara ba. To duk lokacin da aka zo aka samu ana samun irin waɗannan gurub, bala'i ne, bala'i ne. Allah ya sauwaƙe. Dun babu alheri a tattare da su. Kuma duk wanda yake da irin wannan ɗabi'a to mutumin banza ne. Wannan ko ya je lahira kada ya tsammanin zai samu aljannan Allah, ba zai yiwu ba, saboda mugunta ce a cikin ransa ba imani ba. Komai matsayinsa, komai girmansa a cikin al'umma. Allah ya kyauta. Na saboda haka fan ba'asa ashqal qaumi, wanda yafi kowa shakiyanci, wa huwa Uqba ibn Abi Mu'ayt. Shine Uqba ibn Abi Mu'ayt. Anan mala ya sa lamba ta ɗaya a can ƙasa, sai ya ce sarraha bi zalika fi sahih al-Bukhari, fi sahih al-Bukhari nafsihi, nafsihi ko nafsuhu ko nafsuhu. Yace ya bayyana haka a cikin sahih al-Bukhari. Me yasa ya ambaci haka? Mala yana so ya kare kansa kada ce gashi ya gwada wanda ya fi kowa shakiyanci kuma ya ambaci sunansa balo-balo. Saboda ambaton suna balo-balo in ba nassi ya tabbata ba yana da hatsari. Ina fata an gani. Yawwa, don kar ka zo wa'azi kana ta kama sunayen mutane, kana ce ai wane dan iska ne, ai wane mutumin banza ne, ai kaza kaza. To an jima wani kuma sai ya kira sunan ubanka ko kakanka ya ce duk yan iska ne. Dama ai kai to wani ramawa zai kuma mai yawan da za a je a bincikan sai ya samu wani kakanka dan tasha ne, wani dan iska ne shi ma, sai ya fito da abin da yake kaga ba za a zauna lafiya ba. Na amma in nafsi ya bayyana to za a bayyana. Faja'a bihi fa nazara, ya je ya ɗauko tumbin kashi na raƙumi ya jira hatta idza sajada nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, har sai da annabi ya sujada, wada ala zahrihi baina katibai, sai ya ɗora a bayan annabi a tsakanin kafalunsa. A ina kenan? A daidai nan wanda ya haɗa kafalunsa, ya haɗa har da wuyansa, ya ɗora. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wa ana anzuru, ya ce ina gani kuma na karɓi addinin Allah amma ba zan iya taimakon annabi ba. Ya ce la uguni shay'a, ya ce ba zan iya yin komai ba. Dama Abdullahi dan Mas'ud ma wannan ferret ne, yana zuwa wani ya haka zai wurgi da shi, dama ba ya da wuki. To balle su suna da yawa, kuma shi shi kadai ne. Ya ce wa ana anzuru la ugni shay'an law kanat li man'a, ya ce ina gani ba zan iya yin komai ba, da ina da hali da ba zan bari a yi haka ma annabi ba. Qala faja'alu yadhakuna, da suka ɗora wannan tumbiya bayan annabi a kafalansa yayi sujada, sai manzo Allah ya kasa tasowa, su kuma suna ta dariya. Wa yahilu ba'dhum ala ba'd, sakin su har ma karkata suke yi, suna jingina a jikin saki. Wato mutum yana zaune sai ya karkata saboda tsaban dariya, ko ya zunguri wani shi ma ya yi dariya. Ay yatamayalu ba'dhum ala ba'd marahan wa batra, sakin su suna haɗuwa da saki ko suna karkata, suna yin layi saboda farin ciki da takama. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sajid la yarfa'u ra'sa, annabi yana sujada ba zai iya daga kansa ba. Hatta ja'atu Fatima, aka ce sai da wata baiwar Allah ta gani shine ta yi maza maza ta je ta faɗa madiyarsa Fatima, tana budurwa, sun ce Juwairiya, yarinya ce karama. Ki je fa babanki an je an ɗora masa tumbin raƙumi na tsohon raƙumi.
Ya gagara taki. Shine ta yi maza maza ta zo, fa tarahatu an zahrihi, ta tunkuɗe gabarin bayan annabi. Farafa ra'sahu thumma qala, da annabi ya daga kansa sai ya ce, Allahumma alayka bi quraishin, Allahumma alayka bi quraishin, Allahumma alayka bi quraishin. Ya ce, ya Allah, kai maganin quraisha wannan, ya Allah, kai maganin quraisha wannan, ya Allah, kai maganin quraisha wannan. Sai da ya faɗi haka sau talata marati, saboda rai ya ɓaci. To kuma da suka ji haka, ba su taɓa tsammanin annabi zai yi mummunan addu'a ba, domin duk abin da yake masa baya mummunan addu'a. Yana tafiya bakwansa yana jifansa, yakan yi jini, yana watsa masa ƙasa, amma yakan ce ku ƙyale shi. Idan mutum ya faɗa masa bakar magana, zai ce masa ka yi haƙuri. Wannan fa duk yana ƙarƙashin wudu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Amma a wannan karon annabi da ya taki sai ya ce, Allahumma alayka bi quraish. Waɗannan quraisha wanda suke hijira Isma'il, tunda wannan baki kadai ba ne yayi wannan aika aika, tare da haɗin gwiwansu ne ko da shawarinsu. Yasa a ka'idar musulunci in wani ya je ya kisa aka kama ki ya ce ba ni kadai ba ne, to duk sai an tattaro waɗanda suka ba da shawari. Dole sai an yi bincike. A zamanin Sayyidina Umar an samu mutane tara suka haɗa baki suka kashe wani mutum. Aka zo ana kayya kayya, tunda mutane tara ne, wannan ya dake shi ko ƙara saki yayi, ko wannan ya dake shi ko ya cakwaɗe shi, shi ya fara lahanta ki ko yaya ne, wane ne yayi kisa a cikin mutane tara? Yanzu idan mutane takwas sun dake shi yana ɗan numfashi, sai na tara ya zo sai ya jibge shi na ƙarshe sai ya ƙarasa shi ka kaf gaba ɗaya. Idan aka zo hukunci, shi na tara za a ɗauka ba a ƙyale mutane takwas? Wa ya fara? Shi ne da aka yi bincike sai aka samu duk suna da hannu a ciki, amma wane ne ya yi kisa? Duk sun taimaka ma juna. Ya ce to hukuncin da zai yi shine duk aje a kashe su gaba ɗaya. Sai waɗansu suka ce to ai akwai bambanci. Ya ce to ya za a gane tun da haɗa kai suka yi, tun sun haɗa kai ne suka zo suka kashe mutum guda. Ya ce kai ku je ku kashe su gaba ɗaya. Ya ce wallahi law tamala a ahlu san'a ala qatl rajulin wahidin laqataltuhum jami'a. Ya ce ina faɗa muku wallahi ko mutanen Sana'a aka kaf gaba ɗaya duk gari suka taru suka kashe mutum ɗaya, ya ce sai na kashe su dukansu. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Saboda haka hukuncin kenan. Yasa annabi ya ce Allahumma alayka bi quraish, ya ce ya Allah ka kama quraisha wannan, ya Allah ka kama quraisha wannan, ya Allah ka kama quraisha wannan, salasa marra, sau uku yana musu addu'a. Wa shakka zalika alaihim, sai hankalinsu ya tashi, so sun wulaƙanta ki, shi kuma ya musu mummunan addu'a. Izza'a alaihim, tunda ya musu mummunan addu'a. Wa qala wa kanu yarawna anna da'wa, Abdullahi dan Mas'ud ya ce suna ganin addu'an da Annabi yayi fi zalikal balad, a wannan gari na Makka, mustajaba, karbabiya ce, kuma daman karbabiya ce. Summa samma, sa'an nan Annabi ya sake ambaton su ɗaya bayan ɗaya, ya ce Allahumma alayka bi Abi Jahal wa alayka bi Utba bin Rabi'a wa Shayba bin Rabi'a wal Walid bin Utba wa Umayya bin Khal wa Uqba bin Abi Mu'ayth. Yace wa adda sabi'a falam nahfazhu, ya ambaci na bakwai ya ce ba riƙe shi ba. Sai dai a wata ruwaya an samu na bakwai din shine Ammara ko Ammaratu bin al-Walid, shine saurayin da aka ɗauko shi aka kawo shi wajen Abu Talib, aka ce ya karɓe shi a canza da Muhammadu domin a je a kashe Muhammadu. Ya ce fa wallazi nafsi biyade, Yace saboda wannan mummunan addu'an da annabi ya musu, ina rantsuwa da wanda raina yake ga hannunsa, laqad ra'aytu alladhina adda rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yace na ga wanda annabi ya kidaya sunan ya ambaci sunayen su balo-balo cikin mummunan addu'a. Yace fara'a fil qalil, fara'a kenan, kannahum ajazu nakhlin khawiya, suna gurfane fil qalib a cikin rijiya ko kuwa rijiya qalib Badr ko kuwa rijiya ta yaƙin Badar. Saboda da aka je yaƙin Badar duk waɗannan da aka ambata kashe su aka yi, kuma aka libi gawawwakin su, don annabi ya ce ba za a bar gawawwakin su a fili ba, yasa aka sa su a cikin tsohuwar rijiya ta Badar, sannan kuma ya kirayi sunayen su ɗaya bayan ɗaya. To nan an samu su kafirai sun samu kuskure, tunda annabi ya yi mummunan addu'a a kansu, amma annabi bai cika yi ba. A wani hadisi ma yana cewa ko na zagi mutum, ko na aibanta shi, ko na la'ance shi, ya Allah ka canza masa. Amma wannan hadisi daga baya ne, wannan lokacin gwagwarmaya ne domin a gwada musu darasi. To wannan ruwaya ta yi kama da wata ruwaya lokacin da suke tattaunawa, don su waɗannan mutanen ne dai su ne lokacin da suke tattaunawa a cikin ɗakin Ka'aba yadda za su yi maganin annabi, yana zuwa za su yi maganinsa. Lokacin da ya zo sai suka bar maganin, suka tsorata, ba su ci nasara ba. Har ma suka zo suka tabaibaye shi, suna ce kai koya kake mana haka kaza kaza kaza. Amma washe gari da suka sake haɗuwa, sai waɗanda suka yi sassauci, waɗanda ba su yi sassauci ba, wato ba su yarda da abin da aka yi jiya ba, sai suna ce ma waɗanda suka yi sassauci, me yasa jiya da kuka gaishe kuka tsorata, amma yau kan ba za mu bar shi ba. Aka faɗa ma annabi, annabi ya ce ba za su hana ki zuwa ɗakin Ka'aba yi sallah ba. Malamai suka ce mecece hikiman tafiyan annabi ɗakin Ka'aba yi sallah a lokacin, alhali ɗakin Ka'aba na hannun kafirai, kuma akwai waɗannan gumaka, tunda bai samu damar rusa waɗannan gumaka ba sai a shekaran da ya Fathu Makka. To an yi Fathu Makka wata shekara, ai mun karanta takaitaccen tarihin annabi, shekara ta nawa? A lokacin aka rusa gumakan ɗakin Ka'aba. Maza Allah yana sallah ne a lokacin domin saboda waɗanda za su fahimci addini su ringa gani gashi aikace yana yi. Saboda wani idan ya ga sallan da annabi yake yi zai ce a koya masa shi ma, sai manzon Allah ya koya masa. To su kuma suna gani da ɗaya da biyu da ɗaya da biyu ana samun masu karɓan addinin Allah, su kuma ba sa son haka. To maza Allah ya musu abin da ake kira abin da ya kama da alkunutu. Abin da ya kama da alkunutu. Amma dai wannan ba a cikin sallah ba, kai tsaye ne ya musu wannan mummunan addu'a. Kuma sai Allah ya sa aka kashe su dukan su kafirai. Na'am. To sai wata ruwaya har ila yau. Wa kana Umayya bin Khal idza ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ɗaya makwabcin annabi shine Umayya dan Khal. Kun san mun ambaci aika aika ɗin makwabtan annabi guda biyu ne a nan. Na farko Uqba bin Abi Mu'ayt, na biyu wanda ya ba da shawari, sauran kuma suka goyi baya, Abu Jahal. To Umayya bin Khal idza ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hamazahu wa lamaza. Shi kuma in ya ga annabi sai ya nuna shi, ya yi zundansa, ya gulmansa. Yana ganin annabi sai ya nuna shi da baki. Kamar misalin a ce wanda yake maka hasada ne ko yake kyashinka, yana haɗuwa da kai ko in ya ganka sai ya yi tsaki, ya tura bakinsa.
Ya ta gunaguni, idan da za ka ji abin da yake faɗi, yana faɗin baƙaƙen maganganu ne a kanka. To a gaban ka ma kenan, idan ya je gefe kuma abin da zai yi ya fi haka. Wa fihi nazala, dangane da Umayya bin Khalaf da abin da yake aikatawa a wancan lokaci, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wailul li kulli humazatin lumaza. Wailun, kalman azaba ta tabbata, li kulli humazatin, ga duk wanda yake zunɗe, lumazatin, kuma yake yaface. Ko da yake da lumaza da humaza kusan ma'ana ɗaya ne, kamar suna tafiya kafada da kafada. Sai dai waɗansu malamai suna cewa kalmomin da suke ɗaukan ma'ana guda ɗaya, idan an kawo su a jere, to za su ɗauki ma'anoni mabambanta ne. Na'am, har ya zuwa ƙarshen sura, tunda ba tafsiri muke yi ba, ba sai mun karanta har zuwa ƙarshen suran ba, tunda kowa ya riga ya sani. Qala Ibn Hisham, Ibn Hisham ya ce al-humaza alladhi yashtumu ar-rajula alaniya, wanda yake zagin mutum a fili, wa yaksiru ainai, ya jujjuya idon sa kan mutum, wa yagmizu bihi, ya rinka ciccilla masa ganinsa. Wallumaza alladhi ya'ibu an-nasa sirra, shine wanda yake aibanta mutane shi kuma a ɓoye, wa yudhihim, yake cutar da su. To kun ga a nan ki Ibnu Hisham ya fassara wailul likulli humaza, azaba ta tabbata ga mai cin mutunci a bayyane, sannan kuma lumaza, ko mai yi a ɓoye. Duk wanda yake cin mutunci a bayyane ko yake yi a ɓoye, to azaba ta tabbata gare shi. Duk abin da ya tara ba zai wadatar da shi komai ba, makomansa hutama. Allah ya tsare mu. Na to lamba ta uku ko? Eh, ƙarin bayani yana can ƙasa. Wannan kenan. Amma akuhu Ubay bin Khalaf, bayan Umayya dan Khalaf akwai dan uwansa wanda ake kiransa Ubay bin Khalaf. Fa kana huwa wa Uqba bin Abi Mu'ayth, da shi da Uqba bin Abi Mu'ayth mutasafiyai ne, abokan juna ne na kud da kud, wanda idan ɗaya bai yadda ɗayan ya aikata wani abu ba zai yi ba. Ko za akwai abokan da suke haɗuwa, idan suka haɗu, idan da ɗaya zai ce ma ɗayan ya sake matarsa, sake ta zai yi, saboda tsaban shakuwa. Yanzu ana samu sai ya ce ka sake, bayan ka sake shi kuma ya zaga ya je aura. Bayan kun haɗu a kan hanya sai yaƙi. Eh, amma dai maganar da ake shi ne akwai wanda za a ce abokai ne na kud da kud, duk abin da zai cutar da kai ba zai taɓa yarda da shi ba, kuma duk abin da zai amfane ka yana goyon baya, kai ma a kansa haka. Wannan shine abokantaka na gaskiya. Sabanin na yanzu, za ga wani aboki yana maka dariya ne, amma in ya je gefe wallahi kamar ya haɗe ransa ya mutu. Eh, domin abokinka a gabanka zai kare ka, idan baka nan ma zai kare ka, ko ka mutu ma zai kare ka. Amma in har abokinka a bayan idonka ba zai iya kare ka ba, to ba abokinka ba ne, dan adawanka ne. Kawai Allah ya jarrabe ka kana zaune da mugu, sai addu'a. To da Uqba bin Abi Mu'ayth da Ubay bin Khalaf abokan juna ne na kud da kud. Wa jalasa Uqba marra ila Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sami'a min. Kun ga makwabcin Annabi shi Uqba bin Abi Mu'ayth, shi wanda yake kulle sharri, wanda muka karanta a can baya, kan ba a sa ashkal qaw. Akwai wata rana ya zo ya saurari Annabi, ya ce gaskiya ina so in ji saƙon kan nan. Manzo Allah ya ta karanta masa ayoyin Qur'ani. Falamma balaga zalika Ubayyan, to da ya ji Wani abin mamaki, ranar bai yi komai ba, kamar jikinsa ya yi laushi, kamar da alaman cewa zai karɓi addinin Allah. Sai abokinsa ya ji labari, abokinsa na kudda ko sai ya ji labari, sai ya zo ya same shi, sai ya ce, an ba ni labari, wato ka je ka saurari wa'azin Muhammadu. Ya ce ƙwarai da gaske, saboda ba sa ɓoye ma juna komi. Ya ce to ana zargin cewa ka karɓi addininsa, ka yarda. Ya ce a ban karɓa ba. Ya ce to ya za mu yi mu gane ban karɓa ba, baka yarda ba, wani abu a cikin zuciyanka bai shige ya makale ba ko ya ɓuya ba, ya za mu yi mu gane? Ya ce inda za mu gane shi ne sai ka je ka samu Muhammad, kana ganin sa ka tofa masa yawu a fuska. In ka tofa masa yawu ko majina, ka wulaƙanta shi a gaban mutane, labari ya bazu. To ni ma abokinka na kudda kud zan yarda cewa baka karɓi addinin Muhammadu ba. Ya ce ai wannan mai sauƙi ne. Ya sa can baya muka ce izin ba a sa ishqaha. Kuma yana zuwa ya tofa ma annabi yawu, ya tofa masa yawu domin ya tabbatar da abin da abokinsa ya baki shawara. Amma manzo Allah ya haƙuri akan wannan, ya yi haƙuri akan wannan. Na'am. Falamma balaga zalika ubayyan, lokacin da labari ya iso wajen Ubay bin Khalaf, annabahu wa ataba, sai ya kushe abokinsa ya aibanta shi, shine Uqba bin Abi Mu'ayt. Wa talaba minhu an yadkhula fi wajhi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa fa'ala. Yace je tofa yawo a fiskar annabi na wulakanci, kuma ya je. Wa Ubay bin Khalaf, shi ma Ubay dan Khalaf da kansa, nafsuhu fatta azama ramiman, ya ɗauko kashin da ya rududduge ya murkushe shi ya zama kaman gari. Thumma nafaka fi rihi nahwa rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da ya samu annabi sai ya hura masa. Dama sukan yi haka, in suka yi haka wato sun wulaƙanta mutum ke da shi ba komai ba ne. Waɗannan manyan mutane ne, Allah ya jarrabe su, suka zo a zamanin annabi ba su yi imani da annabi ba, suka wulaƙanta annabin Allah. Yasa dukansu sun mutu ga yadda suka mutu, za a ba mu bayani a can gaba. Wa kana al-Akhnas bin Shariq as-Saqafi, shi kuma al-Akhnas bin Shariq as-Saqafi mimman yanalu min Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk inda ya je sai ya zagi annabi ya aibanta ki. Duk mutumin da duk inda ya zauna zai kushe ka ya zage ka, to idan kuna da alaka da shi, alakan ba mai kyau ba ce. In danginka ne mutumin banza ne, idan abokinka ne ƙarya ne, idan makwabcinka ne shi ma shashasha ne. Kowace irin alaka ce. Saboda wannan yana gwada duk abin da yake faɗa ƙarya ne. Kuma ko da laifi ne ma kake aikatawa, ai akwai matakai da ya kamata a ce an bi, ba wai za a yi ta zuwa ana ɓata ka ne a kowace irin majalisa ba, ba daidai ba ne. In dai akwai abokantakan gaskiya, ko akwai ‘yan uwantakan gaskiya, ko akwai zamantakewa ta gaskiya, to za a nemi daidaita al'amura ne. To shi wannan aikinsa kawai duk inda ya je sai ya zagi annabi, duk inda ya je ya aibanta annabi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da sifofi guda tara na tsaki kadai, kuma kowace sifa daga cikin sifofin nan guda tara ba ta da kyau. Ɗabi'a ce wanda take iya kai mutum zuwa ga halaka. Na'am. Wa qad wasafahu al-Qur'anu bi tis'i sifatin. Al-Qur'ani ya sifanta shi da sifofi guda tara tadullu ala ma kana alai, Kuma duk halayensa ne. Wa hiya fi qawlihi ta'ala, cikin faɗin Allah maɗaukaki, wala tuti kullu hallafin mahin, kada ka kuskura ka bi duk wanda yake mai yawan rantsuwa, na farko kenan. Mahinin, wulakantacce, na biyu kenan. Hammadin, magulmaci, na uku kenan. Maka'in binamim, mai tafiya da annamimanci, na huɗu kenan. Manna'in lil khairi, mai tsananin hana alheri, marwaci, na biyar kenan. Mu'tadin, dan ta'adda, mai ƙetare iyaka, na shida kenan. Asimin, mai sabon Allah, mai laifi, na bakwai kenan. Mutillin, sannan mutumin banza, shine jawaz, mutumin banza, na takwas kenan. Ba da zalika zanim, bayan haka kuma shakaka ne. Waɗansu kuma suna fassarawa da ɗan zina. Ina fata an gane. Akwai fassara mutullin ɗin nan, wasu na ce mai babban ciki, wanda ya ci haramun da yawa cikinsa ya girma. Eh, dama ai idan mutum baya da auki ya zo ya ci haramun ya yi kauri, to fa kullu lahamin nabata min suhutin fannaru aula bihi. Duk naman da ya tsiro a dalilin haramun, to wutan jahannama ita tafi cancanta da wannan nama. To manya 'yan mamaya ko 'yan handama ko azzalumai, yana da kyau su rinka jin irin wannan. Ka ci haramun ka yi ƙiba, to wuta ita tafi cancanta da kai. Amma ka ci halal ka yi ƙiba, wannan godiya ne wa Allah subhanahu wa ta'ala. In ba za ka iya sujada ba, ka yi sallah zaune. Eh, saboda tsaban koshi. Za ku wanda zai koshi ba ya exercise, sai ga ruku'u ba zai iya ba, sujada ba zai iya ba. To tunda ba haramun yake ci ba, ko musulunci ya zo da sauƙi, to sai ya zo ya sai ya ruku'un sa zaune, ya yi sujadar sa zaune, amma ba so haka ba. Don a halal din ana son ka yi taka tsantsan, kar ka jefa kanka a cikin haramun. Kuma fassarar da muka yi, mun yi fassara ne normal fassara, amma asali wala tuti kulla hallafin, kada ka kuskura ka bi mai yawan rantsuwa. Wannan ke yake gwada duk mutumin da zai zo yana magana yana ce wallahi kaza, wallahi kaza, na rantse da Allah kaza, duk wanda ka je ke yana yawan faɗin haka makaryaci ne. Hallafin fa'alin, duk da kasancewa ba wazani ɗaya ba ne. Mahinin, wulakantacce, shine abin da zai wulaƙanta ki ya zubar masa da mutunci zai yi. Ala wazani fa'ilin. Musulunci baya son wannan. Sannan kuma hammadin, mai yawan gulma, amma kun ga a baya na ce magulmaci. Hammadin, to ko gulma guda ɗaya ce ma haramun ne. Amma mutumin da ya mai da gulma ɗabi'ansa, masha'in binamimin, dama in ka samu magulmaci to za ka samu masha'in binamimin, mai yawan tafiya da annamimanci, mai haɗa waje, musamman yaran 'yan siyasa. Ga gulma ga annamimanci, irin Akhnas bin Shariq, mummunan kafiri a zamanin annabi. Hammadin fa'alin masha'in fa'alin binamim manna'in lil khairi, mai yawa hana alheri. Don akwai wani zai zo ka masa rowa daidai ne ya ɗauki darasi. Amma mutumin da rowa ɗabi'arsa ce, da wannan bai da imani, bai da imani. Kuma ana samun su. Za ga wani mutum ya mallaki miliyan 50, miliyan 100, ya ɗauki 10,000 ya ba da danginsa ma, Allah ba zai iya ba. Sai Allah ya haɗa ki da mata da 'ya'yan da zai ta murƙusa kuɗin a banza, ba zai samu lada ba. Ga inda zai samu lada. Wani ma ba ya fidda zakka, balle sadaka, balle kyauta, balle isani, balle alheri, balle infaki.
Manna'in lil khairi bima fa'alin lil khair, fa'alin kenan ala wazni fa'alin lil khairi, mu'tadin, mubta'il. Akwai abin da idan ya zo ala wazni misali kamar mubta'il, to in aka ce mu'tadin mai ƙetare iyaka, an ce ga iyakan Allah sai ƙetare, shine dan ta'adda. Ai ka ji mu'tadin, ta'adda, ta'addanci. Wannan ma mummunan sifa ce. Asiyim ai fa'il, mai sabon Allah, mai saba ma Allah, mai yawan sabon Allah. Ko ba ruwansa da maganan tuba. Zai idan mutum zai yi sabon Allah ya tuba, zai yi sabon Allah ya tuba, zai yi sabon Allah ya tuba, zai yi sabon Allah ya tuba sai ya mutu, to da sassauci. Amma ya sabon Allah ya tuba, ya sabon Allah ya tuba, ya sabon Allah ya tuba, sai ya sabon Allah sai ya mutu, to zai bayani. Ina fata an fahimci bambanci. In aka samu mutum mai yawan laifi ba ya tuba, shi ma ya fada cikin wannan. Watullin maciyin haramun wanda ya tumbe, ko mutumin banza bai da mutunci, ba da zalika zanim. Bayan haka kuma aka ce ai Akhnas bin Sharik asalinsa bai da uba. To amma malamai suna maganan cewa wanda aka haife shi bai da uba mai laifinsa? Eh, menene laifinsa wajen Allah? Bai da laifi. Yasa Bahaushe yake kiransa shege bisa kuskure. Wa ya kamata a kira shi shege? Ubansa ne shege. Ko kuma iyayen ne shegu. Ko ba ka ba ne? Kaga uban shege ne zai samu shegiya, suka haɗu sai suka yi cikinsa, su ne ya kamata a kira su shegu. Amma ɗan zina bai da laifi, sai dai kawai tsautsayi accidentally ya zo a hanyar da bata dace ba. To in aka samu irin wannan, me ya kamata a yi? A tura ki wata duniya inda ba san abin nan ba, ko da aure ne ma ba su dogon bincike, maimakon a bar shi a garinsu, ko yarinya ce ko a barta a garinsu. Wannan shawari ne muke bayarwa, ba wai muna ɗaure gindi wa mazinata ba ne. Tunda za ka iya samun ɗan zina, ɗan zina ne aka haife shi ɗan zina ko ‘yar zina, sai ka samu sun haddace Kur'ani, sun fahimci ilimi. Yanzu kowa ya san ɗan zina ne aka zo aka ce za a baki limanci, wallahi ko kamsu salawati ne watsewa za a yi. Duk wani yana duba aka ce wane ce wane, ya ce ni na canza masallaci har abada. Menene? Sai a yi tabinsa daga baya sai ya zo ya ce ai bari in tsaye gunta maka kar ka faɗa ma kowa. To amma kun ga in aka kai shi can bariki, a can bariki suka je suka tashi suka yi abin nan shikenan. Saboda me? Saboda bai kamata hakan ya yi tasiri a cikin rayuwarsu ba. To al-Akhnas bin Sharik yana daga cikin waɗanda suka yi cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma Allah ya maganin sa da waɗannan ayoyi. To akwai wani babban oga wanda ba mu buga misali da shi ba, shine Abu Jahal. Wace irin tsiya da tsiya yayi wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine darasin mu na gobe insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.